Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 40. Cikin sa'a Allah ya ba sa dama ya yanke igiyar da ke ɗaure da hannayensa da ƙyar. Cije baki ya sabida zogi da hannayensa ke masa. A hankali ya soma warware na ƙafafunsa har ya kwance su tsaf. Saɗaf-saɗaf ya miƙe yana ɗingisawa da ƙyar. A hankali yake takawa, lokaci guda yana ɗan cije leɓe saboda zogi da raɗaɗi da walls ɗinsa ke masa. Can ya hangi su Dani sai sharar bacci suke. Ga kwalaben barasa har kusan guda uku a gabansu. Jalal ya ci gaba da saukowa daga benen cikin dabara. Dani ne ya ɗan yi juyi yana sambatu yana gyara zaman bindigar a saman ƙirjinsa. Jalal ya saurin durƙusawa ya ɓoye jikin ruɓaɓɓiyar ƙaton staircase ɗin. Jin Dani ya yi shiru ya ci gaba da baccinsa ya sa sa miƙewa ya ci gaba da saukowa cikin dabara. Ga sanyi da ya gauraye gari da duhun dare, ga rigarsa gaba ɗaya jini ya ɓata ta. Uwa uba bai san ina ne wajen ba. Cikin dabara ya ƙarasa ya ɗauki jaket ɗin da ke lankaye jikin wata katako ya soma ƙoƙarin barin wajen. Ganin ɗaya gardin na mutsu-mutsun alamun zai tashi. Da dabara da taimakon Allah Jalal ya samu ya fice daga wannan kango na gini. Tafiya yake yana jan ƙafarsa da ƙyar ba tare da sanin ina ya dosa ba. Don kuwa ga dukkan alamu wannan gini a ƙungurmin daji yake. Ko alamun kwalta bai hanga ba, balle ya tunanin ganin ginannukan mutane. Sai da ya tafiya mai nisa kafin ya zauna ƙasar wata bishiya ya shiga treating wounds ɗinsa. Yage gefen hannun rigarsa ya shiga ɗaure yadda jini ke zuba. Ya ɗago jaket ɗin da yana dubawa ko Allah zai sa ya samu waya a cikinta. Fusgar da iska ya gami da dafe kansa, ganin babu waya a ciki sai ko wata garin hoda. Sosai ya takaicin hakan, sai dai ganin damuwa ba za ta fishe sa ba, ya sa sa miƙewa ya gabatar da taimama kafin ya soma sallah. Firgit ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi tana mai ambaton Allah. Ta jawo igiyar wutar side lamp ta kunna kafin ta jawo wayar da take gefe da lamp ɗin ta danna don duba lokaci. Ƙarfe 2 da wasu mintoci agogon wayar nata ya nuna. Sauke nauyar ajiyar zuciya ta kafin ta karanto addu'a ta shafa. Ta jima tana zaune saman gadon ta yi jigum, zuciyarta na ci gaba da yankewa. Da sauri ta soma girgiza kai tana faɗin, "It is only a dream. My Yaji na lafiya. Babu abin da ma zai same sa da izinin Allah." Domin kawar ma kanta tunanin miƙewa ta yi, ta nufi bathroom ta ɗauro alwala ta tada sallah. Haka ta dinga nafilfili tana kai kukanta wajen Rabbil Izza. Ba ita ta koma bacci ba sai wajejen 3:30 na talatainin dare. Da asbahi kuwa har kusan makara ta yi, don sai da Anna ta leƙo ta tashe ta, don gaba ɗaya ma ba wani samun isasshen nutsatsen bacci ta yi ba. Gaba ɗaya jikinta ya gama sanewa tun kan su tafi ma kotun, ba ta da burin da ya wuce ta yi tozali da Jalal. National High Court, Abuja. Tun daga waje zai tabbatar maka babbar shari'a za a gudanar. Motar prison ta faka nan aka soma fito da su hannayensu rufe cikin handcuffs. Su Momi, Mami da kuma mom ɗin Tare gaba ɗaya suka nufi 'ya'yan nasu suna masu fashewa da kuka. Ganin yadda suka canza lokaci guda tamkar ba su ba. 'Ya'yan hutu masu ji da gata. So suke su kai hannu su taɓa su, amma ina, cops sun hana. Sai faman kakkare su suke suna faɗin, "No, no touching." Journalist kuwa tamkar an yi ruwansu haka suka yi ca suna wurgoma duk wanda suka gane na da alaƙa da shari'ar. Gaba ɗaya su Momi da su Alhaji Kasim suka ɗunguma suka bi bayan su Salim wanda ke ta faman juyowa yana faɗin, "Daddy please, Uncle, Mommy please, ku fitar da ni a wajen nan. I can't go back to jail." Mata matasa kuwa har ma da manyan mata su ne suka cika bakin kotun, kowa da ƙatoton takarda a hannunta an rubuta "Justice for Zubaida" da manyan haruffa. Sun ɗaɗɗaga sama suna faɗi tamkar masu biya karatu. Zubaida da ke zaune a reception ƙirjinta ya ci gaba da faɗuwa. Gefe da ita kuma Anna ne, sai Hamman ta Habibu daga ɓangaren dama. Daga can wani kujerar kuwa Ansar ne da Hafiz sai faman tattaunawa suke ƙasa-ƙasa. Hadiza bata zo ba, tana can gida tare da Kamal. Fuskokinsu ta hango ana shigowa da su tun daga nesa, su ma suka hange su. Banda mugun kallo babu abin da suke watsa masu, musamman Labib wanda yake a tsakiya. Kafe su da idanu Zubaida ma ta yi. Ihunsu da shewarsu ya shiga yawo a kunnuwanta da kwanyarta. Dariyarsu take ji sosai cikin kunnuwanta. Fuskokinsu take hangowa sanda Tarik da Salim suka banƙare ta, Labib ya keta mata riga daga sama har ƙasa. Wani irin ƙara ta saki lokaci guda gami da toshe kunnuwanta haɗi da rintse idanu da ƙarfi. Anna ta yi saurin riƙe ta sosai tana mai karanto mata addu'o'i.
Ansar da Hafiz suka ƙaraso cikin sauri suna faɗi wa Anna ko dai Zubaida ta zauna da Hammanta a can waiting ɗin ne, tun da ganin su Labib na jefa ta cikin tashin hankali. Anna da Hamma duk suka ji na'am da hakan. Ɗago kai Zubaida ta tana girgizawa kafin ta ce, "No, no, Anna, ina so na ji su suna confessing. Ina so ihunsu da shewarsu ya ɓace min ta hanyar jiyo muryoyinsu suna confessing. I wanna see them being sentenced to jail. All of them. I want it to come to an end." Ta ƙarashe tana goge hawayen idanunta. Ɗago ido da za ta yi suka yi ido huɗu da Labib, idanunsa cikin burin ɗaukar fansa. Da sauri ta dubi Anna ta ce, "Anna, mu koma ta can please, kin ji?" Babu musu Anna ta riƙo hannunta suka nufi ta can gefen. Labib ya buɗe murya ya ce, "You miserable liar. Tell them you are lying. I swear you won't get away with this. I will make you pay. All of you will pay." A zuciya Ansar ya ƙarasa yana faɗin, "Shut your trap, you are criminal." Barista Munir ya saurin tasowa ya sha gaban Ansar yana faɗin, "Don't talk to my client, you good for nothing." Hafiz ne ya riƙo Ansar yana janye sa. Alƙali yana isowa aka buɗe ɗakin shari'a. Kowa ya nemi waje ya zauna sanda alƙali ya shigo, gaba ɗaya aka miƙe don girmamawa. Sai da ya zauna bisa kujerarsa kafin kowa ya koma ya zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka soma gudanar da shari'a. Gaba ɗaya hankalinta baya wajen, idanunta na ga ƙofa. Wani gani take yi tamkar zai buɗe ya shigo. Why? Why isn't he here yet? What took him so long? Why did he leave me all alone by myself? He should be here by now. He promised to be with me in this very day. Cikin zuciyarta ta ci gaba da faɗin, "I need you. I'm so restless. I can't do it without you. I'm so scared. Za su ƙaryata ni kamar yadda suka saba. You are my strength. Please don't let me down. Please." Ta ƙarashe zancen zuciyar nata tana mai runtse idanu. Fadar ƙarshe mai motar ya sauke sa kafin ya ce, "Bawan Allah, na maka iyaka ƙoƙari na tunda na ɗauko ka tun daga Toro har fadar ƙarshe babu sisin kwabo." Jalal ya jinjina kai kafin ya ce, "Ka taimake ni bawan Allah, na san ka yi min, ka yi iyaka ƙoƙarinka, amma don Allah ka cika taladanka ka shigar da ni Abuja. Insha Allah zan biya ka kuɗaɗenka." Mai Vectra ya jinjina kai kafin ya ce, "Shikenan, mu je tunda ka ce za ka biya ni kuɗina." Ci gaba da tuƙi yana satar kallon Jalal cikin rashin yarda da shi saboda yanayi da yake ciki. Ga dukkan alamu idan ba ɗan fashi ba ne to kuwa ɗan dambe ne. Da wannan tunani ya ringa falfala gudu don guje ma binciken jami'an tsaro. Gaba ɗaya kotu ta yi tsit tana sauraron amsar da Tarik zai ba da. Alƙali ya kuma gyaran murya ya ce, "Malam Tarik, shin ka yarda ka amince? Ka amsa laifin da Malama Zubaida take tuhumar ka da shi? Did you commit the crime?" Ɗagowa Tarik ya suka yi ido huɗu da Alhaji Kasim. Wani kallo Alhaji Kasim ya jefa masa gami da sakin murmushi. Tarik ya kuma duban mahaifinsa da ke cike da tausayawa. Suka kuma yin ido huɗu da Ansar. Ya kuma juyawa ya kalli Zubaida. Girgiza kai Tarik ya, idanunsa tab ƙwalla kafin ya ce, "I deny it, Your Honor. I'm not guilty." Runtse idanunta ta yi, hawaye masu zafi suka sauko mata. Da sauri Anna ta rungume ta ba tare da ta iya furta komai ba, jiki a mace. Alhaji Kasim da su Salim kuwa hawayensu kasa rufuwa yayi saboda farin ciki. Hankali tashe Ansar ya ƙarasa gaban Tarik yana faɗin, "Kar ka yi haka Tarik, kar ka ji tsoron su, kar ka fasa faɗin gaskiyar da kai niyya, kar ka bari su razana ka, domin ba za su iya maka komai ba face abin da Allah ya ƙaddara. Tarik, you promise you tell the judge the truth." Fincikosa Barista Manir yana faɗin, "How dare you? Why just can't you leave my client alone?" Cike da ɓacin rai Ansar ya jiyo gami da dunƙule hannu ya kai wa Barista Manir naushi a baki. Ran alƙali idan ya yi dubu ya ɓaci. Cike da ɓacin rai yake buga tebul yana faɗin, "Silent, silent! Attorneys, respect yourselves. You are not in my chambers. Get out of here, all of you, get out." Alƙali ya faɗi cike da ɓacin rai. Ansar ya dafe kansa kafin ya ƙarasa gaban alƙali yana mai neman afuwa. Sai da alƙali ya nuna ɓacin ransa sosai kafin shari'a ta ci gaba. Bisa ga rashin ƙwaƙƙwaran hujjoji da lauyan wanda take ƙara ya kasa gabatarwa gaban alƙali, da kuma rashin samun takamaiman hujja da zai tabbatar da cewa waɗanda ake ƙara sun aikata laifin, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 27 ga watan Janairu, sabuwar shekara mai kamawa. Sannan wannan zama ta shari'a da za a gudanar shi ne zai kasance shari'a ta ƙarshe. Idan babu wannan ƙwaƙƙwaran hujja da zai tabbatar waɗanda ake ƙara sun aikata laifin, kotu za ta yi fatali da shari'ar. Sannan kotu ta ba da belin Salim Tarik Salim, Tarik da kuma Labib ba za a ci gaba da tsare su a gidan kaso ba. Daga haka alƙali ya miƙe. Wai, zo ka ga murna a fuskokin Salim da su iyayensu. Rungume juna kawai suke suna masu bayyana farin cikinsu. Ansar kuwa zubewa ya a wajen saman gwiwoyinsa haɗi da zame hularsa ta lauyoyi a hankali. Wani irin ƙuna da zogi zuciyarsa ke masa. Hafiz ya shiga basa baki yana nuna masa wannan ba shine ƙarshe ba. Ya yi haƙuri, ya fawwala ma Allah komai. Sannan ya sani iyawansa da ƙwarewarsa ba shine zai ba su nasara ba. A'a, komai sai Allah ya yi. Tabbas ba za su tabbata a doron ƙasa suna zalunci ba. Kuka sharshar da hawayensa Ansar yake yi kafin ya soma faɗin, "Hafiz, am I that incompetent? I fail, Hafiz. I fail them all." Rungume sa Hafiz yana calming ɗinsa, haɗi da ƙarfafa masa gwiwa. Ansar ya ɗago yana duban Hafiz kafin ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Bro, take Zubaida and Anna home, please. I just can't face them right now. Na san Zubaida is complete, complete heartbroken. We let her down, both ni da Jalal. Please take them home, will you?" Gyaɗa kai Hafiz ya yi kafin ya ce, "Of course I will. Just take care of yourself, okay? And please don't do anything violence. Just try to remain calm, kaji? Kaga what you did earlier was very wrong. Remember kai attorney ne. You should have let your temper get the best of you." Ansar ya gyaɗa kai kafin ya dafe kafaɗar Hafiz ya ce, "Haka ne, friend. It won't happen again, insha Allah. I just can't stand that worthless daman man ne, but insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Thank you for everything." Ɗan dafe kafaɗarsa Hafiz ya kafin ya ce, "I will go ahead. See soon." Ansar ya gyara masa kai, ya gyaɗa masa kai kurum suka fito a tare. Cincirindon mutane sun hana su wucewa, especially journalists. Kowa yana son jin ta bakin su. Kowa yana son jin a ina aka kwana a shari'a. Zubaida tana sako ƙafafunta aka yi mata ca. Journalist sai faman ɗaukar hoto suke suna miƙa abin magana. Abin magana suna jefo mata tambayoyi. Anna kuwa sai kakkare ta take har suka fice 'yan matattakalar da ba su wuce biyar ba wanda ake bi ta kansu a shiga cikin kotun. Hafiz ya saurin ƙarasawa motarsa ya buɗe masu yana faɗin su ƙaraso nan. Suna hango Ansar suka yi masa ca. Kowa na so Ansar ya amsa tambayarsa. Ansar ya gyaran murya ya soma magana cikin dakewar zuciya. Sai faman ɗaukar su ake yi da cameras. "This is not yet over. We will, insha Allah, prove to the whole world the kind of people they are. Most especially Kasim Dasuki. Da yardar Allah wannan shine shari'a ta ƙarshe da za a danne mana gaskiyar mu. We will patiently wait for the next trial to come. Sannu sannu ba ta hana zuwa. Rana dubu na ɓarawo, sannan rana guda tak ta mai kaya." Daga haka ya sa kai ya wuce. Suna kuma bin sa suna jefa masa tambayoyi. Barista Manir suka hango da su Alhaji Kasim tuni suka yi wajen su suna son jin ta bakin su. Su Labib kuwa tuni an buɗe musu luxurious cars ɗinsu sun wuce ciki. Tarik ma motar mahaifinsa ya wuce. Tun daga nesa jikinsa ya gama yin sanyi. Mutane sun soma watsewa a bakin kotun. Daga can ya hangi Ansar dafe jikin mota ya kifa kansa. Yanayin da ya ga Ansar ya tabbatar masa akwai matsala. A hankali ya ƙarasa har ƙasar bishiyar da Ansar ke tsaye. Kamar daga sama Ansar ya ji hannun mutum saman kafaɗarsa. Da mugun mamaki ya ɗago yana kallon Jalal. Tsaki ya gami da fincikar murfin mota zai shige. Jalal ya saurin riƙo hannunsa kafin ya ce, "Wait, Ansar, tell me, how did it go? Where is Zubaida? Who is she? Ka faɗa min ta yi nasara? Tell me, su Labib are already sentenced to jail?" Huci kawai Ansar yake yana watsa ma Jalal mugun kallo kafin ya ce, "Let go of me, Jalal, and all, don't ask me that again." Jalal ya girgiza kai kafin ya ce, "No, Ansar, you need to tell me everything. Kar ka mance, na bar amanar family na a hannunka." Ansar ya yi wata murmushin takaici kafin ya ce, "Where is the doctor? Ina yake?" Jalal ya ɗan shafi kansa kafin ya ce, "Ansar, it is a long story. Yanzu haka my life is in danger, but I managed to escape. Just protect Zubaida. Please tell me, how did the hearing go?" Ansar ya sauke deep breath kafin ya yi briefing Jalal duk yanda ta kasance. Huci kawai Jalal yake yi yana tuno irin pain ɗin da Zubaida take ciki a yanzu haka. Fuske keys ɗin Ansar yayi kafin ya shige motar ya yi mata key, sai huci yake tamkar zaki. Ansar ya bi sa da kallo ba tare da ya iya furta komai ba. Jalal ya kwasa a guje tamkar mai barin ƙasa. Ansar ya bi bayan motar da kallo, still speechless. Umar da ke can gefen kwalta da motarsa yana ganin fitowar Jalal cikin mota a guje ya furta, "You imbecile, you can't run away from me, bastard."
A guje ya bi bayan Jalal don kar ya ɓace masa. Faisal ma da ke can gefen titi yana jiran fitowar Anthony Kumo ya cika umarnin ubangidansa. Na ya ga ba Ansar ba ne a cikin motar. Tsaki ya buga gami da buga kan motar a lokaci guda. Cikin sauri ya tada motarsa da niyyar barin wajen kafin a soma zarginsa. Gudu yake kan falfalawa saman kwalta tamkar mai shirin tashi sama. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Tarik.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.